A da yayin da muke dab da shiga goman ƙarshe na watan Ramadan, wanda suke darare masu falala, masu fifiko a musulunci. Saboda haka kuma a daidai lokacin da rana tana nan tana dab da tayi sharafi, ta dawo gidanta, ta tunkari sharafinta gadan-gadan, kusan 7 ga watan April ranar nan zata yi sharafi, wanda a daidai wannan lokuta ne ake maida hankali wajen yin ayyuka na jalabi. Cikin taimakon Allah sai kaga ka shekara kana samun alkhairai iri daban-daban. Saboda haka ga falalar goman ƙarshe, kuma ga wannan lamari da ya zo ya haɗu, wanda ko ba haɗuwar rana, iya wannan dararen kaɗai in ka raya su sun isa ka cimma dukkan muradunka da kake so ka cimma. Wannan dalili yasa muke ta fito da ayyuka na musamman wanda suke wato masu saurin ijaba insha Allah, kuma ɓangaren jalabi, wato ɓangaren samu da buɗi. Saboda abunda mutane suka fi so kenan. Duk da dafa'i ba abun yarwa ba ne. Duk jalabinka, wanda ya fika dafa'i in yayi jalabi sai ya fika ganin buɗi da samu. Saboda haka kada a dinga yin wasa da dafa'i. Duk da dafa'in ma ba mu barshi ba, muna ta bayarwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ya ibada? To Allah ya karɓa mana. Aikin yadda yake shine aiki ne ake yin shi sati guda, sati guda, kuma ana iya farawa koyaushe. Ba lallai sai a ce ranar Lahadi ko ran Juma'a ko ran kaza ba. A'a, zaka iya farawa koyaushe. Kuma wannan aiki in an yi shi za a ga buɗi, za a ga nasara insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za a yi murna, za a yi dariya. Kuma lokaci ne dama da ake buƙatar kuɗi. Ana kara wuridin ilahin nasi, ita ake wuridi. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. To ilahin nas ɗin ita ake yin wuridi adadin mursalai jaishu 313, adadin ahlu badrin, adadin rundunar ɗaluta 313 ake yi sau biyu a rana. Awa 12n rana kayi sau ɗaya, awa 12n dare kayi sau ɗaya. Gwari-gwari kayi da safe, sannan kuma bayan magariba ko isha ko cikin dare ka kuma yin 313. Tsawon sati guda zaka yi kana wannan aikin da niyyar samun buɗi da niyyar samun jalabi. To idan ka gama, me zaka yi? In ka gama, abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya huwace maka sai kayi sadaka da shi. Eh, to za a ga buɗi insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.